Nepal, abin da yake ya faru a Nepal ɗin nan, lokacin da muke maganar izina da take cikinsa, darussan da suke cikinsa, ba fa muna fatar mu ma a ƙasarmu irin wannan ya faru ba. A'a, muna maganar aƙibatu zulmi ne. Wannan shine ƙarshen zalunci. Ƙarshen zalunci ba shi da kyau. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wattaqi da'watal mazlum wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah baya gafala. Ba wai Allah ya manta da azzalumai ba ne ba su suke ta zaluncin su, amma shi zalunci yana da iyaka. Ko ba daɗe ko ba jima, sai Allah ya taka wa zalunci da azzalumai birki. To shi yasa irin wannan in ya faru, wa'azi ne Allah yake. Duk wanda isan yana zalunci to yayi maza ya tuba, dan idan ya ci gaba da zaluncin, wannan fa ita ce aƙiba. Yanzu wannan ƙasar komai ya rushe, komai ya rushe. Duk arzikin da aka yi shekara da shekaru ana tsumulmula shi, an zo a cikin kwanaki an ƙone shi. Waye mai riba cikin haka? Ba wanda yake da riba, da talakawan da su shugabannin, ba wanda yake da riba. Wasu sun rasa rayukansu, me ya ribar haka? To wannan shine abin da ake ji. Kuma kamar yadda na faɗi, duk zaluncin da ake yi a Nepal ko Nibal da Larabci, duk zaluncin da ake yi, wallahi bai kai zaluncin da ake yi a irin su Najeriya ba. Najeriya fa yanzu matsayin lalacewar al'amura sun kai, kai talaka baka da jari, baka da komai, ko kana da jarin ma ka haƙura ka ba da ƙarfinka ka ce bari ka yi ƙwadago don ka ci abinci, sai ka fito ba aikin da za ka yi na ƙwadagon. Ka je yanzu duk gidajen masu harkar gine-gine da sauransu, kullum sai sun mai da leburori. Ka ba da kanka ka ce noma za ka yi, ka ratayo fartanyarka, sai ka zo ka rasa wanda zai baka barema. Ba haka ba ne? To kaga wannan shine ƙarshen sukurkucewar al'amura, wanda kamar yadda na faɗi, wallahi na rantse da Allah, hatta nan su Nijar da irin su Ghana lalacewar bata kai haka ba. In ka ba da ƙarfinka, aikin da za ka yi da ƙarfinka kan ba ka rasa shi ba. To mu nan ka ba da ƙarfinka ma sai a ce ba aikin. Duk ƙasashen nan na Afirka in ka je, in dai wai ƙarfinka ka bayar, za ka ɗaukan giri a kanka, wawar ka za a yi. Za ka yi faskare, wawar ka za a yi. Za ka tsuguna ka yi noma, wawar ka za a yi. To Najeriya za ka ba da ƙarfin naka da lafiyarka ka rasa aikin. To wani irin al'amari ne wannan? Kuma ga mu Allah ya ba mu komai. Rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Wasu azzalumai ne kawai suka yi kaka gida, suka kwashe arzikin ƙasar, suke azurta kawunansu. Duk abin da mutanen Nepal ɗin nan suke kokawa cewa arzikin wasu tsiraru ne suke cinyewa, billahi lazi abin bai yi wasu kamar na Najeriya ba, bai yi wasu kamar namu ba. Amma ka duba yadda aƙibar ta kasance. Kamar yadda na gaya muku, ƙarshe gwamnati ta so ta rakaɓe hatta da addini. Aka ce minista na harkokin addini, Wizaratu Shu'unil Islamiyya, Ministry na Religion Affairs, su je su shawo kan mutane. Za ku ga bidiyon yana yawo. Ministan ya zo zai yi adiresin mutane da jifa, da ƙyar ya sha, suke su saurare shi. Saboda idan system ya tashi rugujewa, to yadda gwamnati take yin baƙin jini, akwai matakin da in talaka suka yi wa zalunci bore, to ta malaman ƙarya wayanda suka ɗaure wa zalunci gindi su ma ba sa sha. Shi yasa da talakawan suka yi toro ko basu, malamin ya zo har ya fara huɗubatul haja, dole ya yanke huɗubatul hajan ya nemi inda zai shiga. To saboda haka wannan abin da muke cewa shine ƙarshen zalunci.
Idan irin wannan ya faru, kowa ne abun yake shafa, domin an rusa ƙasar. Saboda haka sai an dawo an sake sabon gini, ba wanda yake fatar haka. To amma abin da ya jawo wannan shine zalunci. To in ana son kuma a kuɓuta daga wannan, shine a dakatar da zaluncin nan, a tsaye da zaluncin nan, a wanzar da adalci. Adalcin da kuma a yanzu babu abin da ya gagara kamarsa, babu abin da ya gagara. Sha'anin ƙasar nan akwai abin takaici, yadda kullum abubuwa baya suke komawa. Tattalin arzikinmu kullum rushewa yake, tsaronmu kullum lalacewa yake ƙara yi. Kullum sai ka ga, wato sai ka ga ana cewa gwara bara da bana. Haka ne. Ran nan nake gaya ma wani uwa, na ce yanzu zuwa na Ghana shekara 1 ne, amma na baro Ghana ana canja cedi ₦100. Yanzu in kai googling, cedi ana canja shi 130. Har ya karu da ₦30 a shekara ɗaya. Ya karu da wajen 1 bisa 3. Haba jama'a, a wannan kaɗai ya isa ya sa mu zauna mai zubar da kwalla. Zaluncin ya wuce duk tunani. Wace irin ƙasa ce? Kullum tattalin arzikinmu wallahi tallahi baya yake koma. Kullum shugabanni ba su da wani tunani illa yadda za su matsi talaka, a ƙirƙiri wancan harajin, a ce an cire wannan tallafin. So ake wai a ce wa talaka kawai bai cancanci amfana da wani abu na arzikin ƙasarsa ba. Wani irin zalunci ne wannan? Ka duba yadda talaka suka je me suke koɗewa. Saboda yanzu galibin mutane abin da suke rayuwa da shi bai wuce kwata na asalin abin da ya kamata su rayu da shi ba. Ba haka ba ne? Wanda yake buƙatar 200,000 da kyar yake samun 50. Haka ake kawai, sauran shi ma bai san da yaya ake yi ba, kawai dai yana rayuwa, shi ma in ka tsiye shi ma bai san yaya ake yi ba. To wannan duka arzikin kawai wasu ɗaiɗaiku ne suke facakasu da shi. Yanzu Najeriya nan ba abin da ake iya yi sai an ciyo bashi. Ku duba da gwamnatin nan ta zo, alkawarin da ta yi wa 'yan Najeriya, bashin da ake ciyowa yana gab da ya durkusar da ƙasar. Sai aka ce za a cire tallafi musamman na mai don a daina ciwo bashi. Ka duba, ba a wuce shekara 1 da cire tallafi ba aka ci gaba da ciwo bashi. Yau an wayi gari babu wani project da za a yi sai an ciwo bashi. To a ba wannan ne takaicin ba, sai a je a ciwo bashin, a ƙarshe kuma a zo a daka mai wawa a cinye, ba a yi komai ba. Gobe ma kuma ba za a iya wani project ɗin ba, sai a ce sai an ciwo bashi. Shi kuma wannan bashi shine yake rusa tattalin arzikin ƙasar. Shi yasa kullum kuɗinmu darajarsa take ƙara yin ƙasa. Wallahi wannan ƙadamin da ake tafiya, wallahi in dai a haka za a tafi, wallahi future ɗinmu tana da haɗari, kuma haɗarin gaske. Kuma har yanzu idan ka duba su shugabanni, ba abin da ya sha musu kai fa. Duk policies da za su fitar wanda za su yi serving interest ɗinsu ne da bukatunsu na ƙashin kai, ba wai abin da zai taimaki talaka ya gina ƙasar ba, ba shi suke yi ba. Ya za su yi su ci zaɓe ta kowace hanya, su ƙara ɗarewa madafun iko, su ci gaba da bin wannan gwadaban da suke bi dai na san zuciya da ƙaddamar da bukatun kai da kai akan bukatun ƙasa, shi ne kawai a gabansu. To wannan kuma ba zai taɓa ɗorewa ba. Ko zuciyarka ta yaudare ka, tunaninka ya baka cewa wai haka wannan kun ci bagas, haka za a ci gaba da tafiya, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Wannan zaluncin Allah ba zai taɓa barinsa ba. Idan Allah ya tashi kama mu akan wannan zaluncin, kamun ba zai kyau ba. Zalunci bai taɓa ɗorewa ba, kuma ba zai taɓa ɗorewa ba. To fatar mu Allah ya sa masu ruwa da tsaki su ɗau wannan abin da ya faru a Nepal a matsayin izina, su gyara. Suna da lokaci, suna da damar gyarawa. Duk matsalolin nan da kake gani son zuciya ne. Wallahi yau in suka sa suka ce gyaran suke so, wallahi a wata ɗaya sai ka gane cewa lalle ana gyara, sai ka ga abubuwa sun sassauya. Amma in dai da wannan rashawar, a ciyo bashi, kuma a zo a narkar da bashin a son zuciya da bukatun kai da kai, a ƙara zuwa a narko wani bashin, kullum ƙasar tana nutsewa, bashi yana yi mana yawa, darajar kuɗinmu tana karyewa. Bashin nan da kake gani mu duka ake ciyowa. Don wani zai ce, "A to bashi mu me ya dame mu?" Akwai jahilai wayanda ba su san komai ba, haka suke gani. Wallahi tallahi wannan bashin duk wanda aka ciyo, ina ciki, kana ciki, ba kai ba, ba ni ba, ƴaƴana suna ciki, ƴaƴanka suna ciki, tattaɓa kunne na suna ciki, naka suna ciki. Wallahi Shi yasa muna gani a tumatirinmu, muna gani a shinkafarmu, muna gani a kifinmu, muna gani a namanmu, muna gani a tufafinmu, muna gani a komai. Bashin mu ake ciyowa. Ko bayan da kuma baka isa baka ce a ai su suka ciwo su wani su kai ne. Kai ne. To shi yasa jama'a dole mu shiga hankalinmu. Yanzu abin takaici, ana yin voters card, amma idan ka kalli alƙaluman yadda suke tafiya, yadda kudu suke yi da yadda mutanenmu suke zaune suna shashanci, abin takaici ne wallahi. Muna zaune muna shashanci, sai an zo ka ji mutum yana ai za mu canja. Da me za ka canja? Ba ka da katin zaɓe. Wani ma ya ce wani zaɓen me za mu yi? Duk irin mutanen haka halin mutanenmu yake. Haukar mu da jahilcin mu da wautar mu ba sa tashi sai zaɓen ya zo. Wani ya ce ba zai yi zaɓen ba, shi yana ma da katin amma ba zai yi ba. Wani kuma yana cewa za su canja, kuma ko katin zaɓe ba yi da shi. Yanzu an zo ana yanka katin zaɓen, kuma ka zauna ka shantake baka yi ba, kuma baka sa ranar yi ba. Wallahi in ka kalli alƙaluman ko yanda kudu suke yanka, wallahi abin su ya tsorata ka. Dole sai mun canja tunani. Mu ba mu cewa a yi bore da ƙarfin tsiya wai a canja, duk ba hanyar maslaha ba ce. Ba ma cewa ɗau makami, mu duk ba ma cewa. Hanyar nan dai da suka bi suka hau, mu bi da ita mu sauke su. Wanda duk ya bayyana azzalimi ne, baya adalci, a kore shi, a canja shi da wani. In ba mu dace a wani ba, za mu dace a wani. Aƙalla dai mu mun yi abin da za mu iya, sauran mu bar wa Allah. Amma mu zauna muna kallo ana zalunci, sai dai mai ta surutu, ba daidai ba ne. Allah ya datar da mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki a ya kawo sauƙi. Kuma kun ji abin da ya faru a Qatar. Isra'ila ta kai wa Qatar hari. Yanzu gaba ɗaya duwalul Khalij, gaba ɗaya duwalul Khalij alƙiyama su ta tsaya. Yanzu kuma sun taso sun ce ba su yadda ba. Saudiya ita ce a gaba, ba ta yadda ba. Kun ga abin da muke faɗa kenan. Ku duba abin da muke faɗa. Ba a je ko ina ba, Allah ya gaskata mu. Ba a je ko ina ba. Yahudu, Yahudu fa ake magana. Wai ka ɗauka wai bala'i zai sa wai Yahudu zai kunna ma wani wutar fitina, wai ka ɗauka cewa wai kai ka sha, kai ba zai same ka ba. Saboda haka wallahi ƙasashen musulmi in dai ba su haɗa kai ba, suka ci gaba da biye hudubobin matsiyata wanda su buƙatar su kawai mu zauna a ɗaiɗaice, duk a zo a daɗaɗɗai a gama da mu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai ba su haɗa kansu ba, su cire wannan siyasar banzan ba ta wane shi'a ne wane sunna, wannan azaliyun abadi ba za ku taɓa kawo ƙarshensa ba. Amma da wannan saɓanin naku kuna iya fitowa bai ɗaya, tunda wannan al'aduwul mushtarak ne, shi ba ruwansa da wannan sunna ne wannan shi'a ne, kowa ya samu dama rusawa zai. To menene zai cutar da ku idan kuka yi haƙuri da saɓanin naku, wanda wannan saɓanin ku kuka sani, shi bai san wannan saɓanin ba, duk kuma ba zai ƙyale ku ba, gamawa zai yi da ku. In kuka ga bayansa sai ku zo ku ci saɓanin da dalili. Amma ai babu hankali cikin ni da kai muna da wani maƙiyi wanda shi baya rabewa tsakaninmu ni da kai, in ya same mu duka gamawa zai yi da mu. Kuma saboda ina da wani saɓani ni da kai, mu shagala da wannan saɓanin, mu kama kokuwa ni da kai. Kuma alhali shi wannan maƙiyin namu gashi nan ya taho, in ya zo kuma gaba ɗayan mu gamawa zai yi da mu. Me hankali a cikin wannan? Kuma wai wani ya ɗauka a tsaya ana wannan rigimar, wai shi a wajensa shi ne fahimtar aƙida, shi shi ya sani wani bai sani ba, shi shi ya iya wani bai iya ba, saboda ƙarya da son zuciya. Hararsu hayarsu ake yi wa'annan, wallahi tallahi hayarsu ake yi. Duk wanda zai zo a yanda musulmi suke rayuwa ya ce wai a ƙasar nan yadda muke mu ci gaba da zama yadda muke, wai da sunan wai aƙida yake karewa, wallahi ƙarya yake, ƙarya yake. Yanzu matsalolin da muke zayyanowa wajensa za a je ya maganin su kenan. Kuma in ka ce ya kawo mu wani abu ɗaya muka yi wadda muka sauka daga aƙidar, yanzu kawai tarayya ta Kaddara shi wanda kake cewa kar a haɗu da shi ɗin, ai iyaka dai ka ce kafiri ne. An hana yin mu'amala da kafiri ne? Ko da ma ya tabbata ba musulmin ba ne, to an ce dama kar a yi mu'amala da wanda ba musulmi ba. Shedanci ne fa, wallahi tallahi shedanci ne. Amma fa duk matsalar da kuke da ita, in ka je ka same shi kace to me mafita akai, ba zai iya baka ba. Shi dai kawai a rabun shi abin da ya iya kenan. To yanzu wannan da Allah, ta ya za a ce ba maƙiyanmu yake wa aiki ba? Yanzu matsalolin nan da suke faruwa da mu, in banda kanmu yana raba a ƙasar nan, za a yi mana ne irin cin kashin da ake mana? Duk addininmu ya ƙare a laruri, komai larura, komai larura. Kuma kai ka yadda, na yadda cewa kai ɗaya baka isa ka magance matsalar nan ba. Ni ma na ware ban isa magance ba, amma mu in mun haɗu mu duka, mun yi haƙuri da bambance-bambance mu, za mu iya magance wannan matsalar. Haɗuwa daban, amru bil ma'ruf daban. Inda kai kuskure zan gaya maka, abinda na yadda kana yin sa ba daidai ba ne zan faɗa, kai ma wanda ka yadda zan faɗa. Menene abin da ya kamata mu faɗa akan 'yan Shi'a ko 'yan ɗariƙa wanda in gaba ta zo ba ma faɗa? Amma su ba wannan faɗar suke so ba, su faɗar a wajen su cin mutunci. Ka zo ka yi zagi, ka ci mutuncin wannan, su shine a wajen su wannan. Kuma kamar yadda na ce, ni ko da can ma ina cikin zafin kai na ƙuruciya, ni ban yi wannan abun ba, ni ban irin wannan cin mutuncin ba. Raddi na ilimi daban, ka zo ka ce abu kaza ba mai kyau ba ne, abu kaza bid'a ne, abu kaza shirka ne, abu kaza kafirci ne. Ba wani abu da mun karantar da shi a baya yau muka dawo muka ce a'a, yanzu mun warware shi. Wannan akida ce ta Ahlus Sunna da aka haɗu akan ta muka zo muka ce mun rusa ta. Babu. Sai dai mai kage da sharri yayi kage da sharri. Su kuma wa'annan da kaga suna yi su sa wani a gaba su ci mutuncinsa, wallahi ba wai dama dan ya gyara ba ne. Su fa ba sa fatar yau a ce ma ya gane kuskure yake yi kamar yadda suke faɗa ya gyara. A dama ba wannan fatar suke ba, dama wata hassada ce a cikin zuciyarsu. Su yau da za a ce kayi ridda ma duka da su da 'yan kalaransu suna yawon neman ka, kayi ridda za su maka hukunci, wallahi su haka suka fi so, saboda gani suke zamuwarka a cikin addinin ma ka tare musu wani abu. Su yanzu kai ne ka dishashe su ko ka tare musu wani abu, in babu kai akwai abin da za su samu, shi ne kawai. To saboda haka babu abu mai saukin fahimta kamar matsalar haɗin kan nan, amma sai ka rasa menene ya shiga kan mutum ya mai da wai wannan shi ita ce matsalarsa kawai, shi kar a haɗu, kar a haɗu, to meye mafita? Babu, kawai a zauna. To Allah, duk irin waɗannan gura gurbin a cikinmu wanda su dai buƙatar su mu kaskanta a cikin kaskancin suke, kuma buƙatar su mu ci gaba da zama cikin kaskanci, Allah ka bana maganin su. Yanzu fa wani gwamna cikin gwamnoni majalisar shura ya haɗa a jiharsa, majalisar shura ta kowa da kowa, malamai su ringa ba shi shawara, ya zama malamai su ne suke riƙe da linzamin al'amura. In wani abu ya taso su kira shi, su zaunar da shi, su ce mai ga abin da ya kamata a yi, a zauna a shawarta, a yi abin da shi ne zai kai su ga gaci. To don Allah yanzu in tambaye ku, yanzu za a irin wannan majalisar shurar ta malamai, iya malaman Izala za a tattaro? Ku faɗi gaskiya tsakaninku da Allah. Idan yanzu ya ce iya malaman Izala ya tattaro, ya yi majalisar shura kuma ya nema a zauna lafiya? Idan ya ce iya 'yan salafiya ya gayyato su ne majalisar shuransa, ba ruwansa da kowa, shurar za ta shurantu? Idan ya ce iya malaman tsangaya ya gayyato, ba ruwansa da kowa, don Allah zai yiwu? Idan ya ce iya malaman ɗariƙa ya gayyato, ba ruwansa da kowa sai su, don Allah zai yiwu? Dan Allah, dan Allah, a yadda muke, a yadda Najeriya take, me abin da zai yiwu? Ku faɗi gaskiya tsakaninku da Allah. Sai ya gayyato kowa. Na haka kowa wanda duk ya kamata ya kai a ɓangaren sa a nemo shi, aka nemo su. Amma aka samu wasu, mun ba za mu haɗu da ɗan bidi'a ba tunda ya saka 'yan ɗariƙa, mun ba za mu je ba. Wallahi na rantse da Allah, suka cire kansu. Dan Allah yanzu wannan abin da suka yi sun taimaki wannan ɗan siyasa? Inda babu fafata ake a yi, bai yi ba, ana cewa ba su yi ba, suna yin abinsu su kaɗai, ba sa sa malamai. Yanzu zai sa malaman irin waɗannan fitinannu, saboda su kawai su kaɗai suke addini. Aka rama kallahu, Yanda kake kallon kanka ɗin nan, shi ma fa wannan mukhalif ɗin naka haka yake kallon kansa. Abinda baka fahimta ba kenan. Yadda kake jin in za a mutu a tashi abinda kake kai shine daidai, wallahi haka yake gani. Ko taron da aka yi na Saudiya, wanda har yau ina faɗi, duk waɗannan masu tsarkake kawunan nasu maƙiya Allah, ba mutum ɗaya a cikinsu da manyansu da ƙananansu wanda ya fito ya ci gyaran na Saudiya, ko akwai? Har yau ba wanda ya iya yi. Kuma ina ƙalubalantar su har alkiyama ta tsaya, ba za mu daina ƙalubalantar su ba. In sun haifu a salafiya, sun haifu a sunna, su fito su gaya wa duniya abinda Saudiyan nan ta yi bata ne, balal ne, ba daidai ba ne, su mata raddi kafin su fara yi mana. Domin irin mutanen da Saudiya ta gayyata, mu har yanzu tunaninmu ma bai je kansu ba, kuma duk ta gayyace su, kuma ta gayyace su a matsayin suna ma da abun faɗa, amma wayannan maƙiya Allah matsiyatan ba su ci gyaranta ba. Hatta wasu daga cikin 'yan ƙungiyar Izala 1 waɗanda suke sukar wannan abun, shugabansu shekara 2 yana zuwa, kuma ba mu ji an rawaito kalma ko harafi ba a rawaito daga wajensa ya ce wanda Saudiya ta yi ba daidai ba ne. Me ya halatta maka ka je ka haɗu da 'yan ɗariƙar da 'yan shi'ar a Saudiya ya haramta ma a Najeriya, in dai addinin Allah kuke? Kuma ku ce mu yi shiru mu bar ku? Who are you? Haba, ai sai dai 'yan ƙungiyar ku, wallahi mu ba za mu taɓa shiru mu ƙyale ku ba. Amma shugaba Bala Lau, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mar yadda, ya kai mutum, ya kai shugaba. Wannan shi yake nuna da zuciya ɗaya ya je Saudiya. Shi yasa wannan yana zuwa bai wata wata bai ce su dama Adamawa ma suna da wannan tun shekaru. Ya ce to wannan irin wanda suke da shi, irin wannan haɗakar Adamawa aka same ta a matakin ƙasa, ci gaba ne. Amma ka je Saudiya, an baka shinkafa kaza, an baka masauki, an baka guzuri, ka turkushe ka sa aljihunka, kuma ka dawo nan ka yi gum. Su zo su faɗi mukurajatul hiwar ɗin, kar ku jira su, ku shiga YouTube, mukurajatul hiwar ɗin suna nan. Sakamakon da aka fita da shi, akwai wannan bala'in da yake damun mu a Najeriya. In ka saba da wani, ka ɗauka cewa abin da ka fahimta kake ga shine daidai, sai ka yanke mai hukunci cewa shi ma ya fahimta, son zuciya ne ya sa ya ƙi ya bi. Wannan hukunci ne wa abin da ke cikin zuciyar mutum, ka shiga hurumin da ba naka ba. Yanzu waɗannan lalatattun wanda suke ƙaryar salafiya, wanda abin da muke kai shine salafiyanci, salafiyancin sahabbai da tabi'ai. Wallahi mu ba ma kiran komai sai musulunci. Duk wanda musuluncinsa ya tabbata da yaƙini, ba mu zuwa da kama kama kawai mu kore mai sunan musulunci don mu cimma wata buƙatar. Muna ɗaukan duk wanda ya bayyana musulunci a matsayin musulmi ne, sai in ya yi abin da ya warware musulunci, kuma mu ba kotu ba ne, ba mu ne za mu zaunar da shi mai yanke mai hukunci ba. Don kafin a yanke wani hukunci muayyani a ce ya kafirta, akwai sharuɗa da mawani wanda sai sun cika. Waɗannan kuma ba mai iya tabbatar da su sai kotu. Amma kai a teburin wa'azin ka yaushe za ka iya tabbatar da su? To saboda haka muna ɗaukan duk wani musulmi musulmi ne ɗan uwanmu, amma ayyuka na ba daidai ba wannan za mu bayyana su, abu kaza kafirci ne, abu kaza bid'a ne, abu kaza fasikanci ne. Amma mu nuna wani mu ce wannan kafiri ne, wannan ba aikin mu ba ne. Aiki dai za mu ce aiki kaza kafirci ne, amma ayyana wani wannan akwai sharuɗa. Shine abin da ba sa so ana faɗa, a bar su kawai su yi ta abin da suka ga dama. To Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ya kamata su fahimci cewa idan mai faɗin magana wawa ne, masu jifa ba wawaye ba ne. Kuma haɗin kan nan surutu ne ba ma yi da yawa, amma ya wuce duk inda kuke tunani. Duk wani wanda yake ɗauka wai zai zo ya sa sifika yana wani taratsin banza, ya ɗauka shi kamar shi ne musulmin ƙasar gaba ɗaya, wala yaudarar kansa yake, yaudarar kansa yake. Ya wuce duk yadda kuke, ba abin da mutane suke so kamar wannan. Wallahi ina Abuja, wani gwamna cikin manyan gwamnoni a ƙasar nan isa aka kira ni, huɗuba ta da na ta haɗin kai, ya ga huɗubar ta ƙayatar da shi, ya sa duk inda take a nema masa ita da ire-irenta. Akwai fili da ya ware wanda kawai son suke ana saka wannan. Ce wannan idan musulmi suka fahimci wannan, mun zauna lafiya. Fitintunu da yawa mun samu ƙarshen su, Muna magana ne da masu hankali, masu duba gobe, wanda suka san waƙi'in da muke ciki, ba shashashu ashararai ba komai a ransu sai sharri. Don wallahi duk mai yi wa al'ummar nan fatar alheri, wallahi ba zai so ta ci gaba da zama a yadda take ba. Wallahi ba zai so ba. Duk mai yi wa al'ummar nan fatar alheri, na rantse da Allah ba zai so ta ci gaba da zama yadda take ba. Ba zai so ba. Zai so a samu mafita, zai so a samu sauƙi, zai so a samu yanci. Ba kullum mu zo mu fake cewa larura larura ba. Surutun banza fa kawai muke, ba mu da komai a ƙasa fa, ba mu da komai a ƙasa, zero muke. Maƙiyanmu kullum ƙara ƙarfi suke, amma wani shaidani kawai da ya zo shi ne ya san aƙida, shi ne kaza, ya samu wasu gauga waɗanda ba su san abin da suke ciki ba. Yadda Dr. Gumi ya faɗa ne, wa'annan gurur ne yake damun su, saboda ka ɗan samu wasu ruɗaɗɗu 'yan uwanka kana magana da su, sai ka ɗauka kamar kai ne Najeriya gaba ɗaya. Ƙarya kake yi. You deceive yourself. Kana yaudarar kanka ne kawai wallahi. Amma mu musulmi wanda mu kai ka san mun fi ka yawa, mu masu wannan ra'ayi, wallahi kai ka san mun dama kuma shanye ku. Ku wa'annan 'yan tsirarin ba abin da za ku canja. Wannan haɗin kan ya wuce duk inda kuke tunani wallahi. Kuma wannan haɗin kan Allah ne kawai zai tsaye da shi, Allah ko zai tausaya mana. Allah zai tausaya mana. Kuma mu ne asali, mu kishin addinin gaba ɗaya muke. Kai kishin ƙungiyarka kake, kai gani kake in an yi zai taɓa ƙungiyarka. Mu kuma yanzu addinin ne gaba ɗaya muka hango yana fuskantar barazana, muke so a ceto shi. Kai kuma yanzu a wajen neman gira ne kake so a rasa ido, a wajen kare ƙungiyarka kai kana ka yarda addinin ma za a rasa shi duka a rasa shi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. To Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana kure kure ne ba mu ikon kauce masa. Kuma abin da zan rufe da shi, wannan haɗin kan, kamar yadda Prof. Makari ya faɗi, ya ce idan yana da wata buƙata bayan neman yardar Allah cikin wannan haɗakar ta samu murya ɗaya ta musulmi, wannan buƙatar kowace ce Allah ya hana. To kowannenmu abin da yake faɗi kenan. Idan muna da wata buƙata ko ta son girma ko wani abu na a sanmu ko wata buƙata bayan ɗaukakar musulunci da samun 'yancin musulmi, kowace irin buƙata ce Allah ya hana mu. Amma fa ku sani, ni ma ta Sheikh Usaimin ne, wallahi duk mutumin da ya yi magana kaina bisa zalunci, ya fassara ni abin da a zuciyata ya ƙinan na san ba haka ba ne, ya jefe ni da shi, wallahi na rantse da Allah duk duniya ba mai raba mu da shi sai Allah. Sai mun tsaya gaban alhakamul adil ya mana hukunci. Kar ya ɗauka wai kawai yayi ya ci banza yadda mutane suka saba. Ko cewa nai na yafe waɗanda suka zalunce ni, to banda irin wayannan 'yan iska ba sa ciki. Haka Usaimin ya faɗi a ƙarshen rayuwarsa, ya ce wanda duk ya yi magana a kaina bisa kuskure na yafe masa, amma wanda ya yi bisa son zuciya ba tare da ni ya tuntube ni ba, ya fassara ni kan abin da abu ne da yake zuciyata, ba wanda zai kamata ya sani game da bawa in ba Allah ba, ya je ya jefe ni, wallahi tallahi Allah ne zai shiga tsakaninmu da shi duniya da lahira. Ban yafe mai ba kuma ba zan taɓa yafe masa ba, sai mun tsaya gaban Allah an kwatan mun hakkina. Kuma wannan ba za mu fasa ba, yanzu ma aka fara, in ji mawaƙi. Eh, yanzu ma aka fara. Eh, bakin rai bakin fama. Kuma insha Allahu bi izzi azizin aw bi zilli zalilin, wannan sai ya tabbata. Ko za su mutu su haɗi rai su mutu, wallahi sai dai su mutu, amma wannan sai ya tabbata. Yayi nisan da duk ba kwa tsammani. Magana ce kawai ba ma son mitai, amma wannan haɗin kan ya wuce tunanin duk mai tunani. Duk wannan da suke tunanin wani bambamin su na banza ko wasu shirman su da suke yi a lungunan su ko a gaban wasu wawayen da suka tara suke kidumar da su, suke ɗauka cewa wai za su yi tasiri, wallahi suna yaudarar kansu ne. Za su sha mamaki. Allah ya tabbatar mana, Allah ya tabbatar mana, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tsarkake mana zukatanmu, ya karɓa mana ayyukanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.